Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Fim ɗin koyar da jima'i ya tada ƙura. Ba a biya na aikin sa kai da nake har na aurar da ɗaya cikin marayun da na raina, in ji Bello Muhammad Bello. Wata wuta da ta kunno a masana'antar Kannywood da ma arewacin Najeriya shine batun wani shirin fim da aka fara yaɗa tallansa a shafukan sada zumunta da ke koyar da matasa yadda ake jima'i, amfani da kwaroron roba, da shan ƙwayoyin zubar da ciki da sauran abubuwa da suka ci karo da tarbiyya da al'adar Bahaushe. Da fara bayyana wannan tallan shiri, an yi ta bayyana ra'ayi mabambanta kan wannan shiri, inda har shugaban hukumar tace fina-finai Ismaila na Abba Afa Kallahu ya yi magana kan wannan shiri, inda ya ba da tabbacin za a hukunta mashiryin shirin bayan da gidan rediyon Freedom suka tuntube shi.
Lallai wannan hukuma tintini ta baza komata ta neman wanda ya saki wannan abu ba bisa ka'ida ba. Bayan da za a yi hukuma ta zuba idanu akan irin waɗannan fina-finai miyagu da suke shiga cikin sako da lungu na al'umma, sannan hukuma ta zuba ido a kai. Wallahi duk mutumin da ya yi wannan abin, ina mai tabbatar maka lallai sai mun gurfanar da shi gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka, kuma insha Allahu kusa za ku ji mu da kowane ne wannan.
Mun samu tattaunawa da wani makusancin mamallakin shirin, inda ya ba mu ƙarin haske kan shirin. Inda ya ba da tabbacin shirin ma ba ɗauka duka ba, kaɗan aka ɗauka. Kuma iya fahimta ba kwangila ya karɓa ba, kamar yadda wasu ke zato. Asali dama shi marubuci ne da yakan yi wa 'yan Kannywood da ma 'yan kudu rubutu. Ya rubutun ne ba a siya yadda yake buƙata ba. Hakan ya sa ya yunƙurin yin fim ɗin da kansa. Ya ƙara da cewa har kuɗi sai da suka ƙare masa a ɗan abin da ya tsakura ya fara na shirin. Kaga ko da wasu manyan ƙungiyoyi ne suka ɗauki nauyinsa, da abu ne mai wahala kuɗi su yanke masa, sai dai kuma tana iya yiwuwa yana ɓoye mana wani abu ne. Ya ci gaba da cewa Aminu ya bayyana masa ya ɗauki wannan ɓangare na ilimin jima'i ne saboda ganin ba a taɓa yin fim da ya shafi hakan a arewa ba. Duba da yadda ake zinace-zinace a jami'o'i da kuma yadda zina ke ƙara yawaita cututtuka a cikin matasa. Yasa a cikin shirin yake wayar da kan matasa amfani da matakan kariya tunda zina ba zai yiwu a daina ba, duba da gurɓacewar lamura. Hakan yasa ya mai da hankali wajen zaƙulo da kalar da ake na zinace-zinace a jami'a da kuma wayar da kai wajen amfani da matakan kariya irin su kwaroron roba, magungunan hana ɗaukar ciki da sauransu. Sai dai idan aka yi lamarin duban tsanaki, za a fahimci wannan marubuci kuma darakta da Arewa bai yi suna sosai ba. Ya irin abin nan ne da ake cewa tara'ar daga ko a sai da rai a nemo suna. Domin ko da Freedom Radio ta tattauna da shi, ya bayyana ko da hukumar ta kama shi, ƙarin suna ne a gare shi, wanda hakan ya nuna da gangani hakan da neman suna.
Kowace jiha tana da ikon ƙaddamar da irin abin da take buƙata ta ƙaddamar. Ba hakan yana nufin ɗan jihar ta ba zai je ya zubar da ƙwaƙwalwa a wani waje ba. Dan ka kama ni a lokacin da nake ƙoƙarin fitar da ilimi ga mutane, nake ƙoƙarin wayar da mutane wani abu da 'ya'yansu suke yi, karuwancin cikin ɗaki, TikTok, duk irin waɗannan abubuwa. Wannan neman da suke mun ba wai guduwa na yi ba, su kama ni ko su yi wani abu is adding popularity. Amma Aminu baya tsoron wata sanso, ni ba wani ɗan Kannywood ba ne, ba ni da alaƙa da su banda harkar rubutu-rubutu da nake musu.
Ko da BBC Hausa ta hira da Aminu, ya ƙara tabbatar da ba wani gyara a fim ɗinsa, sai dai idan malamai sun ga da abin da za a gyara, ta yiwu idan an zauna ya karɓi gyaran. Kana ya ƙi zuwa kiran hukumar tace fina-finai ne don bai san me suka shirya masa ba, da sauran ƙarin bayani da ya game da shirin.
Na yi niyyar zuwa a lokacin da su censorship board ɗin suka kirawo ni. To amma a yadda suka je wani ofis da nake ɗan zuwa mai hira, sun tsammanin a nan ofis ɗin nake da zama, suka shiga suka ringa dube-dube, sun shiga da irin a fusace. To sai na ce to wannan ban san me kuma suke da niyya ba, ba ma za ni ba. Dama za ni ne don mu ji me suke, me a bakin su, me suka shirya irin akan fim ɗin. Akwai inda ya kamata su ce watakila da Allah duk da yake dai ba a Kano kai ba, kuma wannan fim ba na a Najeriya ba ne ba ma kaɗai, particularly fim ne na Afirka gaba ɗaya, tunda yare wajen 17 ne a cikin fim ɗin nan.
Kana cewa yanzu kenan za ka saki fim ɗin a haka, ko kuma dai za ku yi gyare-gyare a cikin fim ɗin saboda abubuwan da suka taso ɗin nan?
Ni ban gama gyara a cikin fim ɗin ba, amma to saboda wannan abubuwa da suka taso ban sani ba ko watakila akwai yiwuwar ƙungiyoyi Da kuma su malamai na ɓangaren addini su buƙaci a yi hakan. Idan su buƙaci a yi hakan, sai na gani ko za mu iya zama a gani za a iya yi.
Ku takamaimai menene manufar ku na yin fim ɗin nan? Me kuke so, wanda saƙo kuke so ku aika?
Saƙon da muke so mu aika a cikin wannan fim ɗin guda ɗaya ne kuma amma mai yatsu. Shine saƙo ne gaba ɗaya akan halayen da ake ciki na fargaba harkokin yara adolescent da suke tasowa, shine kamar shekara 14, 15 abin da ya zuwa 17, su ne kamar yadda suke kamuwa da cututtukan ƙanjamau, bushewar gaba da matsaloli haka na shan ƙwayoyi na ƙara ni'ima da mata suke wanda yake cutar da su, da kuma shan ƙwayoyi da maza suke yi na ƙarfin gabansu da suke cutar da su, wanda in ka shiga garin Kano da Katsina da sauransu, duk titin da ka bi za ka ga mutane da lasfika suna ta ihu, suna batsa, suna wane ne wajen sai da wannan abubuwan. Sannan kuma sai muka kalli ɓangare na hymen, shine kamar tantanin budurci, yadda yake kashe-kashe kala-kala. To muka kalli waɗannan abubuwan da sanadin yadda wannan abin yake kashe aure na gaske, mutane ba su yi ankare ba a mafi akasari a Afirka baki ɗaya. Sannan muka zo muka yi magana akan female genital mutilation.
Fargabar da wasu ke shine kamar wata kwangila ce kuka karɓo daga waje ko daga wasu domin ku lalata tarbiyyar wato Hausawa da wanda aka yi fim ɗin kusan saboda su.
Babu wata kwangila da aka karɓo daga wani waje. Asali fim ɗin nan ma da kara-kara aka je aka yi abin da aka ya samu yanzu. Ana neman dai sponsor ɗin. Ƙofa a buɗe take na neman sponsor, na ba da sponsorship ɗin.
Wato kuna neman waɗanda za su ɗauki nauyin fim ɗin kenan?
Eh, a yanzu ina neman waɗanda za su ɗauki nauyin wannan fim ɗin.
A wata hira da kafin yaɗa labarai 3W ta da jarumi Bello Muhammad Bello ya bayyana cewa gwamnati ko wata ƙungiya ba ta biyan su aikin wayar da kan matasa da yake yi. Yana yin hakan ne kawai domin sauke haƙƙin mutuntaka. Wanda a cikin hira ya bayyana har marayu yare na har guda uku suka girma a gaban shi. Har ya aurar da ɗaya wanda ya riƙe su ta rikicin addini da aka yi a Jos a shekarar 2001.
Gaskiya tsakanin da Allah, ni gwamnati ba taɓa ɗaukan nauyin wayar da matasa da nake ba. Babu wanda ya taɓa ɗaukan nauyi. Ni as a humanitarian ne na ga kawai ya zama responsibility a kaina na yi. Kaga a yaƙin da aka yi na 2001 akwai marayu wanda aka kashe iyayensu haka, ba su san kowa ba, ba su da kowa ma, ƙananan yara. So a lokacin na ɗan ƙarfi kaɗan, an kawo su masallaci ana rabawa, zai ɗauka wa zai ana rarrabawa mutane. So na ibi mutum uku a ciki a lokacin, wanda a yanzu cikin ikon Allah ma har na aurar da guda ɗaya. Akwai ɗaya yana nan zai gama ka university ɗin shi a wannan shekarar. Akwai kuma ɗaya yana nan shi kuma na sama masa aiki, yana yin aiki.
Duk Tun a suna wani shekaru ka ɗauki nauyin?
Ɗaya kan mace ce dama. Tun a 2001, yaƙin da aka fara yi na 2001, wanda aka kashe iyayensu a bomb haka, ya zama ba su da kowa, ba su ma san kowa ba. So yawanci na ɓaɓɓoye fuskokinsu da bayanin saboda me zai zama akwai saboda stigmatization na mutane. Ba sani ba, duk wannan abin ina yi da kuɗina ne.
Ku fitattu musamman taurarin arewa kuna yawan nuna iya abubuwan da kuke saboda ku ƙarfafa wa sauran gwiwa. Me yasa kai ka zaɓi ka ɓoye fuskokinsu ko kuma ka zaɓi ka ɓoye waɗannan abubuwan alheri da kai?
Eh, abin da ya sa na zaɓi na ɓoye wannan abin saboda na farko su kansu wa'annan matasan ko wa'annan yara tun suna ƙanana za su tashi da wannan stigmatization ɗin. Mutane za su dinga kallon su saboda gorace-gorace da wasu za su riga musu ko kuma wani abu da sauransu. Shi yasa na ɓoye wannan abun. Sannan kuma dan Allah na yi, dan Allah da na yi kuma yana da kyau in nuna saboda encouraging wasu a kai, amma sai ban nuna ba, na bari su kuma ina so su feeling. Amma dan a lokacin akwai mutum biyu wanda wallahi sai dai a tuna musu da abin da ya faru, dan su kansu ba su sani ba, sai bayan sun tashi ne suka sani sosai, saboda gani suke yan uwana ne su, ba su san ma Ya suke tare da ni ba. Ɗaya ne mai wayan a ciki kawai, shine ta sani. Ita ce wannan macen da na gaya maka cewa an aurar da ita. So ban taɓa neman taimako ta wajen kowa ba, ban taɓa neman taimako ta wajen gwamnati ba. Iyakacin abin da nake da shi nake ta ƙoƙari, duk da cewa bani da shi ɗin. So har kuma na zo kuma ni ma ƙarfi na ɗin ya zo ɗan ƙasa. To amma babu komai, saboda na san Allah shi ke bayarwa, shi ke hana. Amma cikin ikon Allah a wannan wajen ba a samu failure ba. Na yi ƙoƙari kuma Ubangiji Allah ya balla dan abin da na yi saboda Allah ne.